Kan wannan doka harajin da za ta fara a wannan shekara mai zuwa, wallahi na tsaya na yi shiru, nakan yi mamaki. Wai shin anya har yanzu wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fuskanci wannan dokar kuwa? Wannan dokar fa ba ƙaramin bala'i za ta jefa mutane ba. Wallahi a yanda aka rubuto dokar nan aka kaddamar da ita, in dai da gaske suke haka za a tafi kuma dokar ta fara aiki. Wallahi wallahi wannan ba ƙaramin masifa talaka zai faɗa a cikin Najeriya nan. Kuma abin da zai ƙona ma rai, wai 'yan majalisu da sanatocin su suka karɓi dokar nan, suka juya ta, suka rattaba hannu, suka amince da ita. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku saurari wani blogger ɗin mu ku ji me yake cewa game da wannan doka. Ku saurare shi a hankali.
Assalamu alaikum. Yan uwana 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan uwana mutanen Arewa, ko da ke duk ɗaya ne. Wato akwai wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya, wanda mutanen mu 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan arewacin Najeriya, ba mu zama ba, ni rashin zaman mu serious ma akan abubuwan da ya shafi rayuwar mu kai tsaye, wato abin yana bani mamaki. Akwai wani abu da yake ƙoƙarin faruwa January 2026 na maganar terms in personal income tax, na maganar tax reform da wannan matsiyaciyar gwamnatin Bola Tinubu take neman ta kakara mana wani abu na cuta, dan ba zan kira shi tax ba, cuta ce iri-iri aka zo da ita, ake neman a danna mutane su fada cikin ta a cuce mu, musamman mu irin waɗanda muke service providers, da sunan tax, wanda a zahiri ba tax bane, a zahiri siphoning ne, a zahiri a fashi da makami ne, a zahiri gwamnati za ta yi mana. Ni haka zan kirawo shi, saboda abin da nake kalla shine yau a irin tax din ma da muke biya, wanda duk wani abu da za ka yi a Najeriya akwai kasan gwamnati a ciki a matsayin tax. Uwar me wannan abin ya tsinana maka a ƙasar da baka da ruwa, baka da wuta, baka da hanya, baka da lafiya, babun ta yawa, baka da tsaro, a ƙasar da komai kai zaka yi kanka, kai zaka sayo kanka lafiya, kai zaka sayo kanka ilimi da iyalanka, kai zaka sayo kanka wuta, kai zaka sayo kanka ruwa, kai zaka sayo duk abin da kake buƙata na rayuwa, kai zaka sayo kanka. Amma wai a ce yanzu a tsarin wannan gwamnatin, game da 'yan majalisu, ga sanatoci, ko da ke su ma matsiyata ne, azzalimai, waɗanda ba wakilcin mutane suke ba, wakilan kansu ne da aljihunansu. A ce ga kada dan majalisa, ga kada da sanata, a ce wannan bill din su suke passing ɗinsa ga gwamnati cewar lallai ta kaddamar da wannan tax ɗin 1st January 2026. To jama'a, ya kamata mu hankalta, mutanen arewa, mu ne muke da ƙarancin wayewa na gane abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wannan issue din, mutanen mu, yan uwan mu na kudu, na kudancin Najeriya, sun daɗe suna maganganu akai, suna ta maganganu akan wannan tax din. Amma a nan arewa har yanzu ban ga bloggers, musamman mutanen mu yan arewa da suke kiran kansu bloggers, wawaye shashashu, ban ga wani da ya ɗauko wannan abin ya tattauna shi akan platform ɗinsa na TikTok ko na Instagram ko wani platform ɗinsa da yake da contact da yawa domin ya faɗakar da mutane, dan mutane su hankalta, mu faɗaka, mu zo mu yaƙi wannan gwamnatin, ko ta hanyar zanga-zanga, ko ta hanyar rubuce-rubuce ko maganganu, yadda za mu ja hankalinsa su gane wannan abin za su yi mana zalunci ne, kuma in suka yi ba za mu yadda ba. Ku gane, a yanda ba suke lissafi, daga January 2026 duk wanda yake samun kuɗi, ko kuma duk wanda kuɗi suke shiga account ɗinsa, ko da ba kuɗinsa ba ne, in dai sama da 800,000 za ta shiga account ɗinka, to wannan kuɗin za su kasa shi kashi 15, za su ɗauki kashi ɗaya a cikin wannan kuɗin. Misali, naira miliyan 1 ta shiga account ɗinka, so wannan miliyan 1n fa za su cire, za su kasa ta kashi 15, za su cire kashi ɗaya. Wannan kashi ɗayan in ka lissafa, akalla ya kai 100,000 da dubu sha da wani abu. Abinda za su cire maka kenan, 15,000 za su cire. Idan ka ɗauko misali mu da muke service providers, ni travel agent ne, mutane za su tambaye ni za su je umara, zan gaya musu kuɗin package ɗin su naira miliyan 2 da dubu ɗari biyar misali, sai suka samu wannan kuɗin. So su fa yanda za su yi lissafi, wannan miliyan 2 da dubu ɗari biyar ɗin ta shigo account ɗina, to za su kasa ta kashi 15, su ɗauki kashi ɗaya, wanda kashi ɗaya a wannan miliyan 2 da dubu ɗari biyar ɗin maybe naira 103,000 da wani abu zai zama, ko 114,000. Wannan 114,000 fa ƙarshe a package ɗin da na yi wa mutum na miliyan 2 da dubu ɗari biyar, ƙarshe ita ce riba ta, ko 150,000 ko ɗari, ko ya danganta da yadda kai wa mutum aiki. To sun ɗauke ribar, ka gane, ku gane, sun ɗauke ribar fa da ka samu amma mu'amalar da kai, saboda zalunci, matsiyata. Wannan gwamnati Allah ya tsine mata, Allah ya ruguza ta, Allah wadaranta. In dai za ta ci gaba da abin da take mutanen Najeriya, za ta ci gaba da abin da take mana, Allah ya ruguza wannan gwamnatin. Ku gane, daga wannan miliyan 2 da dubu ɗari biyar ɗin fa, a lissafin su, idan kuɗi ya shiga account ɗinka, misali ni yanzu zan iya mutane aikin umara mutum 50, a'a mutum 70, a'a mutum 100, kuma duk wannan kuɗin an sa su ta account ɗina. Misali sai account ɗin naira miliyan 50 ta shiga wannan account ɗin. So ba a lissafin su, wannan miliyan 50 ɗin da ta shiga account ɗina, ba ruwansu da cewar ba kuɗi na bane, business ne aka turo na yi, na ɗan cire riba ta.
Za su kasa wannan kuɗin da ya shigo a shekara account ɗina, naira miliyan 50, za su kasa shi kashi 25, za su ɗauki kashi ɗaya. Kashi 25 ɗin nan zai kai naira miliyan 2 za su ɗauka account ɗinka. To ya kamata mutanen Arewa mu faɗaka. Idan ma ba mu gane ba, ya kamata mu gane. Dan ban ga mutanenmu na Arewa suna surutu, suna maganganu akan wannan abin ba, dan su faɗakar da mutane, mutane su gane irin illar da sharrin da zaluncin da za mu faɗa ciki ga wannan gwamnatin za ta cilla mu a cikin, kuma za ta zalunce mu. Ƙasar da ba ka da wata doka da ta tanadi cewar idan an kama ɓarawon gwamnati ko ɓarawon tax ɗinka, in an kama shi a yanke masa hukuncin kisa, ko kuma an kama shi a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Baka da wannan dokar da in ma an karɓi tax ɗin a gurinka an tattara shi, in wani ɗan tsinanniya ya zo ya ɗebi wannan kuɗin ya sace, ba dokar da tana da cewar a kama shi a yanke masa hukuncin kisa ko kuma a kama shi a ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Idan ya saci wannan kuɗin tax ɗin ma da kuka biya, zai zo ya ringa operation ɗinku, ya hawo motoci, ya yi duk abin da zai ya fito, kuna kallon sa da wannan tax ɗin da kuka yi. To a wannan ƙasar ne za a ce za a sa mana wannan tax ɗin? Ya kamata mutanen Arewa mu shiga taitayin mu. Yan kuɗin mu sun daɗe, mutanen abokan zaman mu sun daɗe da gane wannan abin cewar zalunci ne, suna ta maganganu akai. Amma mu so called mutanen mu, bloggers yan Arewa, daƙiƙai, jahilai, idan kaga post ɗin wani mai contact a mutanen Arewa, sai dai ga yayi post akan wani shirme, wani sabo, wata badala, wani jin daɗi na ƙarya, wata fake life, duk abin da suke kenan. Amma abin da yake zahiri ya shafi rayuwar al'umma, ba za ka taɓa ganin su, ko kuma ya shafi a criticizing gwamnati, ko kuma a kira gwamnati ta gane ta ƙi ba. Wa'annan bloggers din ba su taɓa kiran wani abu da gwamnati za ta yi wanda zalunci ne a zahiri su gaya mana cewar zalunci ne domin ta faɗaka ta gane zalunci ne ta daina, sai dai post post na abin banza da na wofi. To wannan gwamnati muna miki fata, idan har kin dage sai kin wani abin, Allah Ubangiji ya kifar da ita, Allah ya wadaran wannan gwamnati. Gwamnatin zalunci ta sa a gaba. Uwar mai ma yanzu gwamnatin take tsinana mutanen Najeriya? Babu abin da wannan gwamnati take tsinana mutanen Najeriya in banda ukuba da bala'i da ake ciki. Babu abin da suke kira zai yi wa talaka daɗi a Najeriya da suka jo suke ƙoƙarin arkatawa mutane a Najeriya. Kullun sai kawo wannan tsari da zai cutar da mutane, wannan tsari, amma mutanen mu na Arewa mun folding, mun riki hannu kawai kamar ba abin da yake faruwa. To ina kira ga mutanenmu, in za mu faɗaka mu faɗaka. Wannan abin da za su yi, billahi azimu, zai sa mutane a cikin rikice-rikice da rikice-rikice da karyewa da karyewar tattalin arziki da yawa. Saboda wallahi azim wannan abin da suke ƙoƙarin yi sai sun yi shi a nasu lissafin. Saboda haka ni ina kira ga mutane da ni dai a ra'ayina, ni dai sai ne zanga-zanga akan wannan abun. Ko ni kaɗai zan fita in yi zanga-zanga akan wannan zaluncin da suke so su yi. Ni kaɗai a Kano nake, zan fita in yi zanga-zanga, zan je round ɗin gidan gwamnati, zan rubuta banner, zan daga cewar ina Allah wadare da wannan tsari da aka kawo na cutar da ko na sacewa mutane kuɗi. Saboda wannan abun, ko kun ki ko kun so, in dai aka bar su, to daga bankin ka kana zaune, mai bi ka yi business ɗin ma ka gama sama da wata 6 ko 7, kuɗi duk sun fita, kayi abin da za ka yi da su, kana zaune yan ragowar miliyan 2n ka account, wallahi al'azumi dai ka ji gwamnati ta kwashe ta. Saboda haka mutane mu faɗaka. Idan za mu fito mu yaƙi wayannan mutanen da gaske, wallahi al'azumi mu fito mu yaƙe su. In kuma za mu fito mu yaƙe su ba, to mu zauna duk su kashe mu, saboda wannan kisa ne a zahiri. Tunda misali a duk mu'amalar da kake yi, nawa ake samu? Yanzu ni travel agent ne, a duk package in ka turo min na samu da yawa an samu 100,000. Na samu 100,000 misali, na yawa mutum 50, ƙarshen shekara ya zo, wayannan kuɗin da na samu in ka lissafa nawa ne ga baki ɗaya? Miliyan 4 ko miliyan 5 da wani abu. An ɗauke naira miliyan 2 a cikin miliyan 2.400, gwamnati ta kwashe. To uwarta za ka yi mata? Gwamnatin uwarta ce kai, ita ce kai dan uwarta, ita za ta yi maka hidima, amma kai za ka yi mata hidima? Abin da kake bata baka aikin yau, bata baka environment mai kyau da za ka yi mayi abin da ya kamata kai ba, komai kai kanka, amma su zo su ɗebe maka wannan kuɗin. Saboda ina kira ga 'yan majalisunmu da sanatocinmu, ko da su ma azzalumai ne, su suka yi passing wannan bill ɗin, ya kamata a ce kun hankalta, kun gane cewar abin da ake wa talakan Najeriya ya kai tara da ya kamata a ce in kuna da imani, in ba tsinannu ba ne ku, ya kamata a ce kun taka a gwamnati birki, ko kuma ku nusar da gwamnati cewar abin da take ba daidai ba ne. Ya kamata su ringa sa tausayi ko yaya a cikin wannan mu'amalar tsakanin talaka da gwamnatin Najeriya. Saboda haka wanda ya ji ya ji, jama'a, wanda ya ji ya ji, da earlier the better. Idan muka farka muka kalubalanci wannan gwamnatin, to ina ganin Allah ya da za su sassauta ko kuma su ce sun ɗage wannan abin, tunda already ai muna biyan tax din yanzu. Allah ya sa mu dace. So wanda ya ji ya ji, ni dai na faɗakar. Saboda haka mu dage mu yi abin da ya kamata mu yi.